Jama'a, barkamu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine karin magana. Karin magana na daga cikin adabin gargajiya. Idan aka ce karin magana, waɗansu gajerun maganganu ne masu ɗauke da hikima a dunƙule a ciki. Kalmomin da aka yi amfani da su wajen fassara kowane karin magana kan sha bamban da kalmomin asali na cikin karin magana. Akwai masu da'awar cewar karin magana ta rabu zuwa: na farko, masu tasirin maguzanci, a inda ake samun amfani da kalmomi irin na bautar gumaka ko iskoki da makamantansu. Sannan kuma suna ƙunshe da kalmomi na batsa da kuma saɓo ko kuma kalmomin da suka saɓawa addini. Suka ce na biyu, akwai karin magana masu tasirin musulunci. Kenan bayan da addinin musulunci ya shigo wa Hausawa, sai aka ƙirƙiri waɗansu kare-karen maganganu masu nasaba da addinin musulunci. Na uku kuma suka ce akwai karin magana mai tasirin boko. Wannan karin maganganu sun samo asali ne bayan shigowar Turawa. Bayan da Hausawa suka sami ilimin boko, sai hakan ya samar da waɗansu kare-karen maganganu masu nasaba da ilimin zamani, wato ilimin boko. Na huɗu kuma suka ce akwai karin magana na zamani. A irin waɗannan karin maganganu akan samu kare-karen maganganu masu nasaba da irin halin da ake ciki. Misali, a yanzu za a ga cewa an ƙirƙiri waɗansu kare-karen maganganu masu nasaba da Boko Haram ko masu nasaba da siyasar da ake ciki yanzu tsakanin APC da kuma PDP. A wani ɓangaren kuma waɗansu suka kalli karin magana ta fuskoki kamar haka. Suka ce ana iya rarrabe ire-iren karin magana ne ta hanyar la'akari da irin harafin da kowane karin magana ya fara. A nan suka ce akwai masu farawa da a, akwai masu farawa da ba, haka za a samu masu farawa da ca. Misali, masu a sai a ce a bar kaza cikin gashinta. Masu farawa da da kamar a ce da babu gwanda ba daɗi. Haka za a yi ta dubi ga ire-iren karin magana ana karkasa su ta wannan siffar. Haka kuma waɗansu masanan daban sun ce ba haka ba. Idan ana so a rarraba karin magana, sai an yi la'akari da yanayin sigar kowanne daga ciki. Misali, akwai waɗanda suke buƙatar tushe da kuma cikamako. Kamar misali a ce ba girin-girin ba dai ta yi mai. Fanni na farko kenan. Cikon sai a ce kura ta saci giraya. Wannan kenan. Akwai masu sigar labari ko kuma tarihi, kamar gaba ta kaini gobarar titi. Akwai kamun gafiyar ɓaidu, sai kuma gadon ari, sai fanna. Idan aka ce da muguwar rawa gwanda ƙin tashi, a nan abin da ake nufi, idan har in ka san abin da za ka aiwatar babu riba a ciki, ba wai rashin riba ba kawai, ƙarshe za ka kai kanka ga halaka, to gwanda ma kar ka fara gudanar da wannan abu, kar ma ka fara tunanin aikata shi. Shine da muguwar rawa gwanda ƙin tashi. Haka idan aka ce kowace gauta ja ce sai dai in bata sha rana ba, abin da ake nufi a nan shine kowa zai iya aikata wani abun asha, wani abun rashin kirki, wani abu na rashin tarbiyya, sai dai idan bai samu dama ba. A nan zan dakata cikin wannan shiri. Ku ci gaba da liking, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da subscribing. Na gode.